أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa masu kallonmu a duk faɗin duniya, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na wannan shekara. Barkanmu da haɗuwa a wannan sabuwar shekara, 1 ga watan Muharram, wanda insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri. A cikin wannan shiri za mu kawo muku wane ne Imam Hussein, sannan su wane matasa ne a cikin tafiyar Imam Husaini suka ba shi gudunmawa, sannan mu da muke irin wannan rayuwar da muke rayuwa a cikin wannan zamani, me za mu iya koya a cikin Ashura? Ashura da abin da ya faru a Karbala wata makaranta ce wadda take da darussa da yawa wanda za mu koya da yawa. In kana yaro akwai makwafinka, in tsoho ne kai akwai makwafinka, idan matashi ne kai ma haka. Duk abu yadda kake za ka samu wani abu da za ka koya a ciki. A tare da ni yau akwai yara manyan gobe, su ne matasanmu, da kuma wanda kuka saba sani, wanda yake ko da yaushe muna tare, shine Auta. So amma kafin mu je kan Auta, akwai yaran gobe wanda za su gabatar muku da kansu, za ku ji daga bakinsu. Bismillah.
Salamu alaikum, sunana Ahmad Ismail.
Salamu alaikum, sunana Mahdi.
Ba wancan shi ma.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Sada.
Masha Allah.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad Mahdi Ismail.
Yawwa, to alhamdulillah. Kun saurari matasanmu kuma wanda muke tare da su, wanda za mu tafi tare da su, kuma muna fatan za ku zo mana gaba ɗayanku, ku tattaro hankalinku domin ku ji wane ne Imam Hussein. Amma kafin mu fara, kada ku manta da Auta. Ban sani ba ko ya yi bacci. Auta, ka yi bacci ne ko kuma yaya?
Yasir, Tun da ka shigo ba ka yi man magana ba sai yanzu.
Na'am. Ya haƙuri Auta, an tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya haƙuri?
Alhamdulillah.
Yau na ji muryar taka ma a hankali a hankali kake yi, me ya faru?
Ya Yasir, ka san an shigo watan juyayi, watan kuma da ake yin bakin ciki da kisan Imamu Husaini.
Allahu akbar. Shi yasa yau gashi nan na ka sa baƙaƙen kaya.
Na sa bakaken kaya, kuma yanzu ba a yin murna, ana yin bakin ciki ne da kashe Imamu Husaini.
Allah sarki. To masu kallon mu, kun ji ma Auta dai abin da yake cewa. To kuma ga matasanmu, matasa manyan gobe. Ta kan wa za mu fara? Wane ne zai faɗa mana waye Imam Hussein a cikin ku? Wane ne zai iya faɗa? Kun ga kuna masu kallo suna nan, kowa yana so ya ji wane ne Imam Hussein daga gare za ku iya. In aka ce Imam Hussein, wane ne? To kafin mu tafi ba an gaya wa 'yan kallo. 'Yan kallo, Imam Hussein jika ne wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na biyu, kuma ɗa ne wajen Imam Ali ɗan Abi Talib. Mahaifinsa ya kasance khalifan Manzon Allah na farko, wasiyinsa, ɗan uwansa wanda ya rene shi, kuma sirikinsa, ya ba shi 'yarsa, ya auri 'yarsa. Yana da jikoki a wajensa Manzon Allah, yana da 'ya'yansa, daga ciki akwai Imam Hassan, akwai Imam Husaini, ga kuma Sayyida Zainab. Mahaifiyarsa ita ce Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wadda ta kasance ita ce shugaban matan duniya da lahira, wadda ranar lahira idan ta tashi wucewa za a ce kowa ya yi ƙasa da kansa, ga 'yar Manzan Allah za ta wuce. Wadda sai ta zo za ta wuce sai ta tsaya. Da ta zo za ta tsaya, za a ce ya lafiya, me ya tsayar da ke? Ta ce tana buƙatar a bi mata haƙƙin ɗanta da aka zuba masa da jini. Waye wannan ɗan? Shine Imam Hussein alaihi salam. Imam Hussein yana ɗaya daga cikin shugabannin samarin gidan aljanna, domin Manzon Allah ya faɗa yana cewa da Imam Hassan da Imam Husaini shugabannin samarin aljanna ne.
Ya Yasir, Kuma.
Na'am.
Kaga dukkaninmu mu ma muna so mu zama 'yan aljanna.
To ka dukkaninku kuma ai kuna so ko?
Kaga su ne shugabanninmu a can gidan aljanna.
Masha Allah. To
Yara yara ma masu kallo su ma suna so su zama 'yan aljanna.
Kuma kuna so ku zama 'yan aljanna ai ko?
Kaga kowannenmu ya kasance mai son Imamu Husaini.
Yawwa. To idan kuna so ku zama 'yan aljanna, sai kun ƙaunaci Imam Hussein. Ƙaunarsa tana iya sa mutum ya zamanto mai ɗan aljanna.
Wajibi ne ma kafin mutum ya zamanto ɗan aljanna sai ya zama masoyin su Imamu Husaini.
Masha Allah, saboda da soyayya Imam Husaini ne mutum yake sanin Allah, yake sanin manzan Allah, kuma yake sanin yadda zai bauta wa Allah. Haka ne, idan mutum zai yi sallah, ta ina zai sani? Ai ta hanyar manzan Allah zai ji ko?
Ta hanyar waɗanda Allah ya aiko mana.
Sannan idan babu manzan Allah, wa ta hanyar wa zai ji? Khalifansa. Wane ne khalifan manzan Allah na farko?
Imam Ali.
Yawwa, bayan Imam Ali sai wa? Imam Hassan ko? To wane ne kuma na uku?
Imam Husaini.
To kaga Imam Husaini me yasa?
Shine shugaba na uku a cikin imamanmu.
Yawwa, a cikin jerin imamai guda goma sha nawa?
Guda 12 a bayan manzan Allah.
12. Yawwa, to Imam Husaini ya kasance shine shugaban samarin aljanna, sannan kuma shine ɗaya daga cikin ashabul kisa. Kun san ashabul kisa, masu kallon mu?
Ya Yasir.
Na'am.
Ashabul kisa?
Eh.
Ranar an gaya mana a makaranta.
Yawwa, amma kakka faɗa ba in tambaya.
Eh, a tambayi yare-yare na gida, a tambayi yare yare na gida.
Ku yanzu wane ne zai gaya mana? Eh to yawwa, to gashi nan ba shi ya gaya mana su wane ne ashabul kisa.
Manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai Imamu Aliyu, sai kuma Imam Hassan, sai kuma Imam Husaini.
Masha Allah. Masha Allah. Na'am, sai da Fatima ko? Ahsan, ku yi salati wa annabi.
Mishi ayi salati ga manzo.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To masu kallon mu, kamar inda dan uwa ya faɗa, shine yake cewa ashabul kisa su ne wasu mutane ne guda biyar wanda Allah ya saukar da ayan nan wace ce ta tsarkakewa, innama yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Allah ya tsarkake wa'annan mutanen, to su ne ashabul kisa. Na ɗaya akwai manzon Allah cikin su, sai Imam Ali ko, sai Imam Hassan, sai Imam Hussein, sai kuma wa? Sai da Fatima.
Kaga yana cikin su kenan shi ma.
To Imam Hussein yana daga cikin su. Kaga yana da daraja tasa ta daban, yana da abin da Allah ya tsarkake shi, ma'asumi ne, baya sabo, baya kuskure, haka ne ko? To kaga me ake so mu koya a wajensa? Mu ma kada mu ringa yin sabo ko, kada mu ringa yin kuskure, kada mu ringa saba wa iyayenmu, mu ringa dagewa muna yin abubuwa sosai ko? To kaga yana daga cikin ashabul kisa. Sannan kuma yana da cikin wanda annabi yayi me yayi mubahala. Kun san menene mubahala? Auta za ka gaya mana?
Ya Yasir.
Na'am.
A makaranta da aka yi mana bayani ko?
Eh.
Aka ce ranar mubahala.
Eh.
Wasu kafirai suka ce ma annabi, wai ba shi bane annabi.
To. Eh. To.
Aka zo za a yi tsineneniya, suka ji tsoro suka ƙi yadda.
To kun ji abin da ya ce? Ranar mubahala wasu mushrikai ne wayanda nasarawa ne, nasara ne, suka zo suka yi menene, suke so su ce, suka ce annabi ma gaba ɗaya ba su yarda da annabcinsa, ai shi ba annabi ba ne. To sai aka ce, yake cewa ni annabi ne. Sai suka ce to yanzu ya za a yi? Idan har kana so mu yarda, to a zo ga mu ga na ga ka, ka zo da iyalanka da 'ya'yanka da matanka, ka zo, muwa za mu zo da namu, sai mu tsine wa juna. Idan har wannan addinin da ka zo da shi gaskiya ne kuma kai annabi ne, to Allah ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ya ce to annabi da ya tashi sai ya ɗauki wa? Sai ya ɗauki na farko wa? Imam Ali. Sai ya ɗauko wa? Sai da Fatima. Sannan ya ɗauko wa? Imam Hassan da Imam Hussein. Kaga wayannan da ya ɗebo su gaba ɗayan su suka zanto menene suka kasance? Su ne wayanda annabi ya tafi da su domin a yi wannan mubahala. Kaga idan mutum ba shi da daraja, ai annabi zai ɗauko shi ba. Kaga annabi ya san su wane ne wa'annan, ya san matsayin su ko? Shi yasa ya ɗebo su.
Annabi ya ƙyale kowa amma ya ɗauko su.
Yawwa, ya ɗauko su suka tafi da shi har zuwa. To an yi abin ko ba a yi ba, auta?
An ce guduwa suka yi, suka ƙi yadda a yi mubahala su kafiran.
Kun ji ko?
Amma me yasa suka gudu, ya Yasir?
A saboda sun san idan aka ce za a yi wannan tsinenenuwar, ai gaba ɗaya shine da gaskiya, kuma Allah zai yi masa me? Zai amsa addu'ar annabi. Kuma idan ya amsa addu'arsa, shikenan wa'annan mutanen gaba ɗaya za su mutu ne ko Allah ya sauka musu.
Ya kai suka fahimci cewa shi ke da gaskiya?
Guduwa suka yi.
Ai sun gano hakan. Daman an ce musu ai in dai ya zo da wa'in da wane da wane, to kar ku yadda ku yi wannan abin da shi.
Kuma ko aka ce tun da suka taho sai suka tambaya wayancan da su waye ya taho da su, sai aka ce musu da yar shi ce da kuma sirikin shi Kuma ƙanin shi da kuma jikokinsa.
da jikokinsa ba? Kun ji auta ko?
Kuma ya Yasir ko ai sun san cewa in dai mutum ya zo da 'ya'yan shi ba zai so su mutu ba inda ya san bai da gaskiya.
Yanzu ku gaba ɗayan ku, idan me kuka fi so a duniya? Ai ba wanda kuka fi so sama da Annabi Muhammad ko? Daga shi fa sai ba Imam Ali da Sayyida Zahra da sauran. To yau a ce yanzu kuɗin ka za ka iya ɗauka ka je ka bayar da shi? Iya kuɗin kenan? Ka ba za ka iya ba ko? Idan kana da ɗan babur, ɗan keke, yanzu ma dai za ka iya bayar da kekenka wa wani ka bashi kyauta? Ai ba za ka iya ba ko? Saboda kana jin daɗinsa. Amma Annabi sai ya ɗebo 'yarsa wadda ya fi so duk duniya, ya ɗauko jikokinsa guda biyun nan, Imam Hassan da Imam Hussein, sannan ya ɗauko sarkinsa, ɗan uwansa, ƙaninsa Imam Ali, wanda zai zamanto wane ne khalifa a bayansa. Shi ma ya zo ya ce in dai har addinin nan ba daidai ba ne, to za mu me mun yadda duk wata azaba ta sauka a kanmu. To me yasa yi wannan? Saboda ya yadda da me addinin da yake. Me yake nuna mana manzan Allah? In ka yadda da abin da kake, to ka zamanto mai menene? Mai gaskiya. Ka riƙe gaskiya ka kuma kada ka ja da baya, kada wani ya sa ka ka koma. Idan yanzu ka san kai mai gaskiya ne, an ce je ka yi sallah, ka yi sallah. Idan aka zo aka ce baka yi sallah ba, za ka ce eh baka yi ba?
Za ka ce ka yi sallah.
Yauwa. Idan kuma baka yi sallah ba, in aka ce ka yi sallah, za ka ce ka yi? To in dai ƙarya babu kyau. Idan yanzu abbanku ya zo ya ce Mahdi ka yi sallah, Muhammad ka yi sallah, idan baka yi ba ka ce wallahi ban ba, in je in sai. Amma babu kyau a ringa menene? Jinkirta sallah.
Kuma ya Yasir ko an ce Imamu Husaini su ne ɗaya daga cikin mabubbugan zuriyar manzan Allah.
Kaga to kun san me mabubbuga? Kun san Annabi asali yana da ya ce sai da Fatima ko? Sai ta haifa masa wane ne? Imam Hassan da Imam Hussein. To ta zurriyarsa sai ya zamanto ana ta haihuwa, ana ta haihuwa, kowa yana haihuwa. To za ka ga mutane kowa yana cewa sharifi ne wannan, a ce sharifi ne wancan, ba sharifi ba ne. To duk wanda kuka ji an ce sharifi, wane ne sharifi? Jikan manzon Allah. To amma kafin wannan mu tafi, yaushe aka haifi Imam Hussein? Akwai wanda zai iya tuna? Auta, ka tuna?
Ya Yasir.
Eh.
Imam Husaini an haife shi a Madina.
Masha Allah, an haifi Imam Hussein ne a Madina. A ranar nawa ga wata? 3 ga watan Sha'aban.
3 ga watan Sha'aban.
A shekara ta nawa? Ta huɗu bayan hijira. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daga Makka zuwa Madina.
Daga Makka zuwa Madina. Bayan an haife shi, Annabi ya zo ya yi masa menene? Ya yi masa huɗuba irin yadda ake yi wa yake yi idan an haifi yaro.
Jarirai.
Ya yi addu'a. Daga baya kuma sai ga Annabi yana kuka. Sai ka tambaye shi, ya akai, me yasa kake kuka? Sai ke ce yana tuna, yana ganin wannan, yana tuna lokacin da za a kashe shi, kaza kaza. Yayi bayani tun a lokacin Annabi ya bada labarin cewa za a kashe Imam Hussein. To amma kisansa asara ne ko menene? Eh, ba asara bane ba, domin ƙarfafa musulunci ne. Haka ne? Yawwa. To auta, a ranar a yanzu idan muka zo muka ce ya rayuwar Imam Hussein da kasance, ya za ka ce Imam Hussein ya kasance tare da wa? Da mahaifinsa, mahaifiyarsa. Na'am.
Kowa ya ji wannan kaga ya san cewa Imam Husaini ya taso a gida na tarbiyya.
Masha Allah.
Kaga ya taso a ƙarƙashin kulawa ta manzan Allah da Sayyida Zahra.
Kafin Kafin wannan, Imam Hussein baya ƙarya ko? Baya gulma, baya cin zali, baya tsokana, baya irin yawan wasa da tsokana da ɗaukan abin mutane. Me yasa? Kusan me yasa? Sabida na farko ya samu tarbiyya daga wajen wa? Manzan Allah. Sannan ya samu tarbiyya daga wajen wa? Imam Ali. Sai kuma ya samu tarbiyya wajen wa? Sai da Fatima. Sannan bayan sun girma sun taso tare da wa? Da ɗan uwansa Imam Hassan. To ka gani ya samu cikakkiyar tarbiyya, shi yasa ba za ka gani yana tsokana ba, ba za ka gani yana yin abu ba. Komai da yake yi a cikin nutsuwa yake yi. To haka muke so mu ma mu ringa menene? Mu ringa koya daga ganinsa. To a cikin abubuwan da za ku gani a cikin abin da muka faɗa, mun ce kalifofin manzon Allah guda nawa ne?
Guda 12.
Wane ne zai gaya mana na farko? Yawa, to faɗa mana. Ko za ka iya jero su gaba ɗaya? A faɗa min dai guda biyar, sai wani ya ƙara ya faɗi raguwa.
Imam Ali.
Yawwa.
Sai Imam Hassan, Imam Hussein.
Masha Allah.
Imam Sajjad.
Na'am.
Imam Baqir.
Na'am, masha Allah. Bayan Imam Baqir sai wa? Imam Sadiq.
Imam Sadiq. Imam Kazim.
Na'am.
Imam
Imam Rida.
Imam Rida. Sai kuma Imam Jawad.
Jawad. Masha Allah.
Sai kuma Imam Hassan Askari.
Yawwa, ka manta Ali Al-Hadi ko akwai Imam ba? To kai kuma guda nawa za ka iya jerin mana guda 12n gaba ɗaya?
Eh.
Masha Allah, masha Allah. Na ɗaya.
Imam Ali.
Yawwa.
Imam Hassan. Imam Hussein.
To Imam Hussein shine wanda muke yin magana a kansa ko?
Eh.
A ina ma aka haife shi, wani gari ne?
Madina.
A garin Madina.
Ya Yasir.
Na'am.
Kuma an ce ko Imam Husaini yana daga cikin ahalul qurba wanda aka ce wajibi ne dukkan musulmi ya so su a ayan Qur'ani.
Kaji ko? Sannan kuma Imam Hussein yana ɗaya daga cikin wanda manzan Allah ya ban mana su domin mu riko da su. Kusa manzan Allah, masu kallon mu, manzan Allah yana cewa ya ban mana nauyayen abubuwa guda biyu ko? Littafin Allah da kuma me?
Annabin shi.
'Ya'yan gida, 'ya'yan gidansa. Ai manzan Allah shine ya ce mana me? Ya ban mana nauyayen abubuwa guda biyu wanda in muka yi riko da su, me za a yi? Ba za mu taɓe ba. Su wane ne?
Lahira.
Littafin Allah shine me? Alkur'ani. Sai kuma me? Ahlul Baiti ko? To wannan ahlul baitin su ne kalifofinsa. Kalifofin manzan Allah daga Imam Ali sai Imam Hassan sai Imam Hussein. To Imam Ali ya gama kalifancinsa, sai Imam Hassan shi ma ya zo ya karɓa ko? To Imam Hussein ne ai zai zama kalifa na uku. To sai wa? Sai Yazid ya ce ai ba zai yiwu ya zamanto kalifa na uku ba ko? Sai ce shine zai zamanto kalifa. Kun san wane ne Yazidu? Masu kallon mu ai su za su so san wane ne Yazidu ko?
Shi mushriki.
Amma ba mu tambayi Auta. Auta, wane ne Yazidu?
Yazidu shine wanda ya kashe Imam Husaini.
Eh. Kun ji ko? Shine wanda ya kashe Imam Husaini. Wanda ya kashe Imam Husaini ya kamata a so shi?
A'a.
Kaka, ai ba za mu so wanda ya kashe Imam Husaini ba ko? Amma shi Imam Husaini za mu so shi ko ba mu so shi ba?
Muna son shi.
Muna son Imam Husaini. To duk wanda yake son Imam Husaini, me ya kamata ya yi? Sai ya ringa koyi da abin da Imam Husaini yake yi ko? Ya ringa koyan abin da Imam Husaini yake aikatawa. Da abin da ko ga Imam Husaini baya yi, kuma za ku yi? Ba za. Amma ko ga Imam Husaini yana yin abu, kuma za ku iya yi ko? To Imam Husaini ya ba da ransa domin musuluncin nan ya yi menene? Ya zo zuwa gare mu, ya tsaya da kafarsa. Kuma za ku iya ba da ranku domin musuluncin nan ya ɗaukaka? Duk za ku iya. Masu kallon mu, muna fatan kuma gaba ɗayan ku za ku ba da kanku domin musulunci ya ɗaukaka ko? Ga yara manyan gobe su da gaba.
Ya Yasir, an ce Imam Husaini ya ba da ran shi ne domin ƙoƙarin shiryar da wannan al'umma ta dawo ta farki madaidaici.
Saboda mutane, kun san bayan manzon Allah mutane sun tafi sun fara tunanin wani iri, an gurɓata tunanin mutane, sun fara gani wasu za a gani yanzu in za a yi alola, ya ake yin alola? Ba ana wanke fuska ba ne ba ko? Sai wanke hannaye ko? Sai me? Sai shafa kai ko? Sai wanne? Shafa kafa. Sai zamanto kuma mutane duk sun tafi, wasu suna wankewa, wasu suna cuccuɗawa. To kawai sai Imam Husaini kaga dole zai zo ya ce ga yanda ake, ga wane ne su kuma ga yanda suke. Sai Imam Husaini ya ce ga yanda za a yi. To kuma Imam Husaini ya kasance a Madina ana ta so. Kun san me ya faru? Imam Husaini da ya kasance a Madina, sai ake ta turo da mutane, so ake a kama shi a kashe shi, saboda ya ƙi ya je ya yi wa Yazidu mubaya'a. Yazidu dan waye? Yazidu dan Mu'awiya ne ko? To kuma sai yake cewa shi zai gaji mahaifinsa. To shi kuma Imam Husaini zai gaji wane ne? Dan uwansa ya gaji kuma wane ne? Manzan Allah, domin shi ne kalifan manzan Allah. Sai ya ce to yanzu idan tsakani aka ce, kun san wane ne ai Imam Husaini? Dan Imam Ali, dan Sayyida Fatima, kuma dan wa? Jikan manzan Allah da Sayyida Khadija ko? To shi kuma wannan Yazidu fa, Yazidu dan Mu'awiya ne ko? To da dan Mu'awiya da dan Imam Ali, idan aka ce ku zaɓi ɗaya, za ku ɗauka?
Imam Ali.
Dan Imam Ali ko? Sabida me? Sabida ya samu tarbiyya mai kyau, ya samu yana son mutane, yana taimakawa mutane, gashi baya yin kuskure, baya sabo, baya zalunci, baya komai. To wancan kuma da yake yin abubuwa marasa kyau, za ku so shi? Ba za mu so shi ba.
A'a.
Kaga wanne ne za mu so? Sai mu so dan Sayyida Zahra ko?
Kuma dama an ce Imamu Husaini yana da haƙuri, yana da kuma tawadu da gudun duniya.
Imam Husaini yana da haƙuri.
Gashi yana da kyauta.
Idan aka ce mutum yana da haƙuri, me ake nufi? Idan aka dake shi ba zai rama ba ko? Sannan idan aka zo aka ce yanzu kana koma gida Madi, sai aka ce abinci ya ƙare, baka da abinci, to ya za ka? Sai ka ce dole sai an baka?
A'a.
Yawwa, sai ka ce to shikenan, babu komai, ai an ba ƙannina, ka kayi haƙuri. Haka ne? Idan zaka tafi makaranta ba a baku kuɗin makaranta ba, aka ce yau ka yi haƙuri, babu kuɗin makaranta, me za ku yi?
Za a yi
Sai ku ce to mun yi haƙuri. Wannan abu a ina kuka koya? Sai ku ce kun koya a wajen Manzon Allah da Imam Ali, Imam Hassan da Imam Hussein. Haka ne? Saboda Imam Ali da Imam Hussein ya kasance mai menene? Mai haƙuri. Yanzu idan aka zo aka ce an daki wane, wancan ya daki wannan, sai ku ji kuna jin tausayinsa ko? Kada kuna zuwa ku ga an samu mutum ana dukansa sai ku taya mutum. Za ka taya shi? Muhammad, za ku taya shi?
A'a.
Sai dai ka yi mai, sai ka je ka raba su ko? Ka ce dan Allah ya yi haƙuri, sannan ka je ka ba shi haƙuri. Kaga menene? Ka tausaya masa. Imam Hussein ya kasance mai tausayi. Ka kai duk wanda ya kasance mai tausayi ya kamata mu yi menene? Mu so shi. Ta bayan kusan abin da ya faru a lokacin da Imam Hussein ya ce ba zai yi mubaya'a wa Yazidu ba, sai Yazidu ya ce a je a kamo masa Imam Hussein. Allahu akbar. Dan Mu'awiya ya ce a kamo dan Imam Ali dan Sayyida Fatima, a duk inda yake a je a kamo shi, ko da a ce ya riƙe ƙyallen Ka'aba ne. Kun san Ka'aba ai, wadda take a ina Ka'aba take?
A Makka.
Yawwa, me ake zuwa a je a yi?
Aikin hajji.
Menene Ka'aba? Shine ɗakin wane ne? Ɗakin Allah ko? To ka san yana da daraja. Ya ce ko da Imam Hussein ya je ya riƙe menene? Ya riƙe Ka'aba, to ku je ku kamo shi, ku kawo shi, har sai ya zo ya yi mun bai'a. In ma ya ƙi, ku kashe shi. Imam Hussein sai yake cewa shin ya kamata yanzu a zubar da jinin Imam Hussein a cikin wannan, a cikin Ka'aba, ko a jikin Ka'aba, ko a jikin harami? Sai ya ce a'a, ba ya tafi, ba ya bar wajen. To amma kafin wannan lokacin ina zai tafi? Shin Makka zai koma, Madina zai koma, ko kuma zai tafi ina? Zai tafi Misira ko Najeriya zai tafi, ko kuma wani garin zai tafi?
Zai tafi inda yake da aminci da shi.
To sai yana zaune sai aka yi sai 'yan garin Kufa, 'yan daga ina, a ina Kufa take?
A
A Iraki ko? Yawwa, auta ina take?
A Iraki.
Yawwa, a Iraki yanzu kabarin mutum nawa muke da su a cikin imamanmu?
Kabarin
Ba mu ji, kun shiru, ba mu ji. Imam Ali wannan zai faɗa mana, auta zai gaya mana. Kabarin imamai nawa muke da shi a Iraki?
Akwai Imam Ali.
Yawwa, Imam Ali.
Akwai Imam Husaini. Akwai Imam Jawad.
Na'am.
Akwai Imam Kazim.
Yau kun ji auta yana ta kawowa, waye zai gaya mana ɗayan? Akwai Imam Hassan Masha Allah.
Askari.
To kaga muna da imamai da yawa a can. To a wancan lokacin kun san me ya faru? Sai ya kira, sai suka ringa turo da saƙonni. Kun san ba lokacin waya ba ne ba, bare su ce sun bugo Imam Hussein saƙo ko? Sun bugo masa waya su ce muna zuwa. Sai mutanen Kufa na Iraki suka taru da yawa suna ta turo wa Imam Hussein da me? Da saƙon cewa muna jiran ka, mun shirya karɓar ka, muna so za mu taimaka maka. Mun ji labarin cewa za a yi menene? Za a kama ka, Za a kashe ka, za a kama ka ko da kana cikin.
Za a kashe shi.
To mu muna shirye, mun shirya, muna so mu taimake ka, mu baka menene. Ma di labarin duk yayi wani abu ko abin tausayi. To ya Imam Hussein yayi? Shin tafiya yayi kai tsaye? Sai ya ce a'a, yanzu baya ɗauki. Wa aka tura? Eh, ka san akwai wani wanda aka tura ya ce ya je ya yi masa wannan, ya je ya tabbatar da wane ne wannan ɗin, wane ne wayannan mutanen da suka zo suka yi, suka ce masu za a yi wannan ɗinsu.
Wanda suka ce suna shirye
sun shirya, suna so za su ɗauki Imam Husaini. Ka san kafin lokacin, bayan an gaya Imam Husaini cewa waɗannan mutanen sun zo suna ta jiransa, mu a shirye muke mu ba da jininmu, mu taimaka maka, mu maka komai, sai ce to shikenan, baya ɗauki ɗaya daga cikin 'yan uwansa ya tura sa domin ya je ya tabbatar da wannan wasiƙun da suka tura masa. Wane ne ya tura? Ko kun san wane ne?
Muslim.
Muslim bin Aqil. Masha Allah, shi ka sani. To wane ne Muslim? Muslim bin Aqil dan uwansa ne, dan amminsa ne. Dan ammin wane ne? Imam Husaini. Aqil dan uwan Imam Ali ne ko? To shi yana da ɗa, sunansa menene? Muslim. To shine sai ya tura shi, sai ya ce ya je ya yi menene? Ya je ya tabbatar da wa'annan mutanen ya suke. To me ya faru? Muslim ya tafi, ya je ya ga abin da ya faru ko? To amma me ya faru da Muslim? Shin wa'annan mutanen da ya je wajensu sun karɓe shi? Da suka karɓe shi, ya suka yi da shi? Ya menene ya faru? Ya yi abubuwa da su? Kaga shine wanda za mu tashi a cikin me? A cikin shiri na gaba. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan za mu kawo ƙarshen shirin nan namu na yau. A shiri na gaba insha Allah za mu tashi mu yi magana akan cewa lokacin da Muslim ya je ya tarar da mutanen Kufa, me ya faru da shi? Sun karɓe shi? Sun cika alkawarin nan? Sannan kuma menene za mu koya daga rayuwar Muslim bin Aqil? Ku kasance tare da mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.